I want problems.
Kai yaro, zo a nuna ma yadda za ka samu arziki kana zaune. Salamu alaikum. Sannu da zuwa. Ga kwakwa da tsawo kamar falwaya. Salamu alaikum. Zan nuna maka hanyar da za ka samu kuɗi ne akan intanet ta harkar Qualcomm. Sabon platform ne da suka zo da shi. Kamar yadda kake gani, gashi za ka ga yadda na saka mana shi nan, kuɗi ne za ka saka, kana yin rijista za su baka kyautar ₦200. In ka saka kuɗi za ka dinga cin riba a duk sati. Sannan kuma alhamdulillah za ka ga ga hanyar da za ka saka account ɗinka, da ka samu kuɗi za ka iya saukewa. Eh, wannan hanya ce mai sauƙi wadda za ta raba ka da tura kura, ka dinga samun kuɗi a kan lokaci. Na gode, na gode. Allah ya sa ka fahimci abin da na nuna maka kuma za ka amfana kai ma daga
Gaskiya ne, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in dinga yin hakan ni ma saboda samun ci gaban rayuwa yau da gobe.
Da nake gaya muku, wannan shine sabon platform da na faɗa zan gabatar muku da shi mai suna Q, bi ma'ana Kalkyo. Da ka zo cikinsa zai tambaye ka a nan ƙasa inda aka ce "Don't have an account", sai ka shiga "Create now", sai ka shiga create ɗin. To da ka shigo cikin create one ɗin nan, create new account, nan zai kawo maka. Idan ya kawo maka nan wajen, ba wani abu da ake buƙata a tattare da kai sai a nan wajen ka saka lambar wayarka. Sorry, banda ziron farko. A ta nan 080 ce, sai na cire ziron farko na saka 60870287. Sai a nan ƙasa za ka kwafi lambobin da suke nan ɓarin exactly ka rubuta su a nan wajen. Shi akwai shida, akwai uku, akwai bakwai, akwai huɗu. Nan ƙasa kuma sai ka ƙirƙiri password naka na kanka wanda ba kowa bane ya san da shi ba. To zan saka password ɗina ni ma yanzu. Password ana so ya zama unique, kuma ana ɗan buƙata kowa ya sirranta password ɗinsa, ba a so wani ya san na wani. To gashi na saka password ɗina ya kammalu, sai na taɓa nan wajen da aka ce sign up. Gashi ya buɗe mun. Sunansa Qualcomm. Sai in taɓa a nan wajen, gashi nan, nan na nuna yadda ake rijista ne. Ga abubuwan da suke harkar su da shi, siye da siyarwa, product ɗinsu, wato ko abubuwan da suka haɗa don siyarwa. Dan kasuwanci ne wanda zaka sa kuɗinka ka samu kuɗi, kai ma ka samu riba kana zaune. To da farko gashi nan kun ga lamba ta nan da na saka, na cire ziron farko ce 60 080 60 870287. To gashi ladan zuwan da nai an bani kyautar ₦200, ga ta nan 200 naira. A nan idan ka saka naira dubu, price 2,900 za ka sa a kwana 49, a kwana 45, a kullum za ka dinga samun ₦435. Completely abinda za ka samu riba a tattare da su, idan an cire kuɗinka za ka samu ₦19,579. To wannan kenan yadda za a yi rajista da kuma yadda za a siya. Za ka shiga buy ɗin nan haka. Gashi nan abin da yake gama, select a payment gateway. Ta wace hanya za ka biya kuɗin wanda za ka siyi product ɗin nasu. Gashi nan Number one, number two, number three. Balance ɗinka na cikin wannan wallet ɗin, ko kuma payment za ka sa, wani abu za ka sa wanda za ka biya kuɗi da shi. Idan ka zaɓi balance, wato ku balance ɗinka na ciki kenan, za su duba nawa gare ka a cikin wallet ɗin sai su siyar maka. Haka kwata-kwata 200 ce da ni a ciki wadda aka bani kyauta. Ha ba ta isa in siya ba kenan. To alhamdulillah, idan ka saka kuɗinka a wannan pejin, ga kuma hanyar da zaka bi ka sauke kuɗinka. Nan wajen da aka ce withdraw, sai ka shiga cikin shi. Gashi nan a nan wajen "Please bind your bank account first." Za ka sa account ɗinka, account, saboda wasu za su yi tunanin cewar idan ka saka ATM ɗinka hanya ce ta damfara. To ba ATM ɗinka za ka sa ba, account number ka za ka saka kawai a nan wurin. Nan kuma ga adadin kuɗi da za ka iya saukewa nan, daga ₦1,000 ne abin da ya sama. Sai mu shiga nan a jaraba a gani. Za ka ce bind account. Gashi nan da farko akwai access, no, account holder name, Access Bank. Yanzu da aka ce Access Bank, bara in sa account number a nan ku gani. Zai bani damar, zai fito da sunana 0738368816. To nan da zarar ya gama loading, zai fito min da account ɗina. Ok, sorry, ni zan saka da kaina, Ahmad Musa. Inda Access ne, gashi nan kawai submit. Please select your bank. Dole sai na taɓa kenan. To gashi nan account ya yi binding. You have successfully bind your account. Kun gani, account ya hau. Ok, na yi binding na Access, ya koma kan Access Diamond. To sai in zo nan kan in shiga nan profile, nan ƙasa kenan. A nan za ka ga mutum nawa ne suka yi rijista a ƙarƙashinka. Nan abu nawa kai oda na za ka siya. Nan can referral link, nan kuma ainihin mutanen da suka yi rijista a ƙarƙashin ka, nan kuma link ne da za ka yi mutane sharing su yi rijista a ƙarƙashin ka. Kamar yadda kuke kallon bidiyon nan, a ƙarƙashin bidiyon nan inda aka sa description, ko kana taɓa sunan bidiyon nan da kake kallo akan channel ɗina na YouTube, a nan ƙasa za ka ga link ɗin wannan pejin kawai zan saka muku, saboda a yanzu yana existing. In kuma ya daina aiki, zan cire link ɗin, saboda kada wani ya zo bayan an gama kuma ya yi tunanin cewar zai yi rijista kuma bayan abin ya ɗauke. Amma yanzu suna kan yi ne, shi yasa na yi bidiyon nan. Mu je mu ga referral link. Kai ma kuma idan ka yi rijista, za ka yi wa mutane sharing ɗin wannan referral link ɗin su gaggani don su ma su yi rijista a ƙarƙashin ka. Don duk wanda ya yi rijista a ƙarƙashin ka, ina ganin ₦200 nan da aka bani, shi ma ita za a baka, shi ma kuma a basa. Ha kowa ya samu kenan. To ina ba ku shawara da ku yi rijista, ku yi rijista kuma ko da iya rijistar mutane su yi rijista a ƙarƙashin ka, insha Allah na san zaka haɗa wasu abubuwa wanda zaka iya cirewa. Ka samu mutane da dama su yi rijista a ƙarƙashin naka, hanya ce da zaka iya cire wani abu kai ma. To ga referral link ɗina, zan yi copy ɗinsa, zan sa muku shi a description. Insha Allahu ku yi rijista mu mora gaba ɗaya. Sannan ga wanda ya rijista yake buƙatar yin magana da kamfanin su, wajen da aka ce customer support nan, in wani abu ya shige maka duhu, za ka iya tuntuɓar su ta nan. To gashi nan, wannan Telegram handle ɗinsu ne.
Da ka taɓa send message nan wurin kenan, zai kai ka cikin Telegram, za ka yi magana da kwastomominsu. Na gode, na gode, barka da kasancewa da tashata ta Ɗan Musa Tech. Idan yau ne zuwanka na farko, ka yi subscribing, ka yi following ɗina, domin da na saki sabon bidiyo ka same shi akan lokaci. Wassalamu alaikum, sai mun haɗa bidiyo na gaba.